Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kori ma'aikatan da ta samu suna aiki da takardun bogi ko yi wa wasu ma'aikatu masu zaman kansu aiki a gefe guda. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce za ta ci gaba da bincike kan zargin da ake yi wa ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara na sace sama da naira biliyan 70. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ce akwai hannun wasu jami'an tsaro da jami'an gwamnati a harkokin ta'addanci a jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 24 a jihar Katsina. Masu kallon mu a yau muna Asabar 25 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 4 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labarin kuka kalla, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ce har yanzu tana aikin gudanar da bincike akan zargin da take yi wa ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle. Wata ƙungiya ce ta yi kira ga hukumar da ta ci gaba da binciken tsohon gwamnan na Zamfara domin ci gaba da bincike akan zarginsa da ake yi na sace wasu kuɗaɗe. Ana zargin tsohon gwamnan da yin sama da faɗi da zunzurutun kuɗi naira biliyan 70 yayin da yake jagorantar jihar tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Mai riƙon daraktan hulɗa da jama'a Wilson Wajori shine ya bayyana haka yayin da ƙungiyar APC Aƙida suka yi zanga-zanga don ganin sun wato an ci gaba da binciken tsohon gwamnan. Ya ce a duk lokacin da suka fara bincike a wato akan wani ƙorafi ba sa dainawa, a don haka ya tabbatar musu da cewar za su ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Yayin da yake gabatar da takardar ƙorafin, shugaban ƙungiyar APC Aƙida Musa Mahmud ya buƙaci hukumar da ta sake buɗe sabon bincike akan tsohon gwamnan dangane da rashawa a mulkinsa. Wani ɗan kasuwa a jihar Kano, Alhaji Ismaila Abdullahi Yusuf, ya yi kira ga matasa da su kasance masu juriya da biyayya domin samun nasara a rayuwarsu. Alhaji Ismaila, wanda shine shugaban kamfanonin mai na Yarima Oil da Al Rayyan, ya ce matasa za su samu nasara ne idan suka yi biyayya ga na gaba da su da kuma riko da gaskiya da amana. A tattaunawar da Matashiya TV ta yi da shi a cikin shirin Tsaya da Ƙafarka, ya ce mafi yawan abin da ke dakushe matasa shine wasu na yin son rai a lokacin da suka je wato suke ƙarƙashin iyayen gidansu. Ya ce idan matasa suka yi haƙuri kuma suka yi biyayya tare da riko da gaskiya da amana, babu shakka za su zama wasu a nan gaba, musamman a ɓangaren kasuwanci.
To mutum ya tsaya jiran har sai gwamnati ta yi masa abu, sai in ga gaskiya kamar ya ɗauki abin da ɗai, ko in ce zai wahalar da kansa. Gwara mutum ko karatun kake yi, to ka yi ƙoƙari a karatun ka zama misali kana karanta ɓangaren abin da zai maka banza ka wani privacy naka. Idan Allah ya sa misali ɓangaren kamar lafiya ne, ya zama za ka iya buɗe kemis, in injiniyarin ne, ya zama za ka samu kamar wasu suna gina gida ko da daga unguwarku ne, ya zama ka nemi musu abin nan, kar ka kalli kuɗin da za su baka. A'a, ka duba cewar wannan abin kana so ne ka yi don ka taimake su, sannan kuma kai ma idan Allah ya sa kuka samu ɗaukaka tare da su, su Allah ya ɗaukaka su, to dama ba su da injiniya, kai ne nasu. Su dai matasan mu ina kira ga su, na farko dai almuhim mutum ya daure ya dage nemi ilimi, sannan bayan ka sami ilimi biyayya. Ita biyayyan nan ita ce matakin nasara. Mutum biyayya tun daga kan iyayenka, yayyanka, malamanka, haka in ka zo kasuwa gurin nema waɗanda ka tarar suna sama da kai, to kai musu biyayya. To in Allah ya da in dai kai biyayya, sannan ko mutum ka riƙe gaskiya da amana. Don wani lokacin akan samun dama, gashi damar ta to kanka, amma ka ɗan yi wani abu na san rai, sai kuma abu ya zo ba a yi da kai ba. Amma idan mutum ya riƙe biyayya, ya riƙe gaskiya, sannan kuma in damar ta samu ka yi tattali banda almubazzaranci. In dai mutum zai yi tattali ya bi rayuwarsa a hankali, ta Bahaushe yake cewa baka da kitson wance kaka ce za ka yi, baka da gashin wance kace za ka yi kitson wance. Mutum ya bi rayuwarsa a sannu a hankali, to wata ran sai ya kai ma Allah ya kai mutum inda baya tunani.
Sannan ya shawarci matasan da su yi riko da sana'o'in hannu da kasuwanci tare da yin haƙuri har lokacin da Allah ya tsara wa mutum arzikinsa.
Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mai unguwa tare da ƙone gidansa a jihar Kaduna. Al'amarin ya faru a ranar Alhamis yayin da suka farwa ƙauyen Marke da ke ƙaramar hukumar Makarfi a jihar. Ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu na da ci gaban labarin.
'Yan bindiga sun kashe Malam Kabiru Muhammad, mai unguwar garin Marke da ke gundumar Ɗan Damisa a ƙaramar hukumar Makarfi da ke jihar Kaduna. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 12:30 na daren ranar Alhamis bayan 'yan bindigan sun kori kowa da yake gidan. Mun samu rahoton 'yan bindigan sun fara neman Malam Kabiru a gidan, wanda ya ɓoye cikin rufin gidan tare da yayansa Tukur Muhammad. A cewar wani ɗan garin da ya nemi a ɓoye sunansa, ya ce 'yan bindigan sun gano inda marigayin yake ɓoye, wanda nan take suka hallaka sa sannan suka cinnawa gidansa wuta. Kansilan gundumar Ɗan Damisa Alhaji Aminu Sani Marke ya ce ko gawar mai unguwar ba iya samu ba saboda gidan ya ƙone. Ya ce 'yan bindigan sun kai awa ɗaya suna aikin su, sannan sun yi awon gaba da miliyoyin dukiyoyi. Marigayi Kabiru Muhammad yana da shekaru 30, sannan an naɗa shi a matsayin mai unguwa tun shekarar 2018. Manema labarai sun yi ƙoƙarin ji daga bakin rundunar 'yan sandan jihar amma bai yiwu ba. Jihar Kaduna dai ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar hare-haren 'yan bindiga tsawon lokaci.
Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, X duka a Matashiya TV, ko kuma ku iya bayyana mana abin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma bayyana ra'ayinku dangane da labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar tuntuɓa a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta sallami duk wani ma'aikaci da ta samu da takardun bogi ko na yi wa wato ko yana yi wa wasu ma'aikatu masu zaman kansu aiki. Ministan ilimi a ƙasar shine ya bayyana haka a Abuja bayan da ya karɓi rahoton bincike a kan ma'aikatu. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Rukayya Musa Muhammad na da ci gaban labarin.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar cewa za ta kori wasu daga cikin ma'aikatanta masu amfani da takardun bogi, har ma dai waɗanda suke aiki a wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ya bayyana haka a ranar Juma'a a lokacin da ya karɓi rahoton bincike na ma'aikatu kan shaidar samar da takardar shaidar digiri daga shugaban kwamitin Farfesa Jibrila Amin. Mamman, wanda ya bayyana takaicinsa kan abin da aka gano a yayin gudanar da bincike, ya ce ma'aikatar za ta haɗa hannu da hukumomin da abin ya shafa domin tsabtace fannin ilimi da kuma kawar da duk wata ɗabi'ar amfani da takardun bogi a ƙasar. Mamman ya ƙara da cewa ba za su ba da dama ga wasu tsiraran mutane da suke amfani da takardun bogi ba wajen gurɓata ilimi. Haka kuma ya ƙara da cewa abin takaici ne a ce ɗalibin da ya kamata ya fito da ƙaramin sakamako amma sai a bashi shaidar fitowa da babban sakamako. Shugaban kwamitin ma'aikatar ƙasar Najeriya Farfesa Jibrila Amin ya yi tir da wannan yanayi da kuma makarantun da ke ba da takardun bogi. Amin ya ƙara da cewa waɗannan matsaloli suna buƙatar kulawar gaggawa tare da ba da shawarar dukkanin hukumomin da ke da alaƙa da haka dole ne su canza tsarin ta yadda za su dinga lura da abubuwan da ke faruwa a manyan makarantu. Haka kuma ya ce a cikin binciken da suka yi sun gano cewa tsarin da suke bi wajen tantance sakamakon da ake yi yanzu bai wadatar ba. A don haka ya buƙaci hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC, ya ce ta ƙara mai da hankali kan cibiyoyin da suke ba da kwashe-kwashe a makarantu. Hakanan kuma mutane na zuwa suna samun sakamakon digiri na bogi daga wasu ƙasashe, don haka suka je suka yi bincike tare da sanin yadda suke kammala matakin digirinsu. Aminu ya ce sun gano yadda ake shaidar digirin bogi, shi yasa suka ba wa ma'aikatu damar bincikawa. Rukayya Musa Muhammad, labaran Matashiya TV.
Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya zargi wasu daga cikin jami'an tsaro da jami'an gwamnati da hannu cikin harkokin ta'addanci a jihar.
Raɗɗa ya ce zuwa yanzu an mayar da lamarin kasuwanci. Ya ce daga cikin waɗanda ke da hannu a ta'addanci a jihar akwai wasu jami'an tsaro da wasu jami'an gwamnati da wasu mutane daban. Raɗɗa ya bayyana haka ne jiya Juma'a a tattaunawar da aka yi da shi da gidan talabijin na Channels. Ya ce harkokin rashin tsaro da ake fuskanta a jihar ba gaskiya ba ne, illa kasuwanci wanda jami'an tsaro da jami'an gwamnati ke da hannu a ciki. Ya ce da yawan matasa a jihar na shiga harkokin 'yan bindiga saboda ₦500. Ya ce duk da cewar akwai abubuwa da dama da ke assasa haka da kuma bunƙasa harkokin 'yan bindiga a jihar da dama, amma talauci da rashin adalci na taka rawa matuƙa wajen bunƙasa al'amarin. Aƙalla mutane 24 ake zargi an kashe yayin da 'yan bindiga suka je wasu ƙauyuka a jihar Katsina. Mafi yawa daga cikin waɗanda aka kashe jami'an sa kai ne na bijilanci da suka tunkari 'yan bindiga domin daƙile wani hari da suka kai. Wani mazaunin garin ya shaida wa gidan talabijin na Channels cewar a yayin harin wanda aka shafe awanni 4 a unguwar Sarkin Noma da ke ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar, ya ce garuruwan da aka shiga a ƙauyukan su ne kamar Gangare, Tafi da Kore a daren Alhamis wayewar wato Juma'a, wanda suka fara harbin iska don tsoratar da mutanen garin. Shugaban ƙaramar hukumar Sabuwa Faruk Dalhatu ya ce an binne mutane 23 a jiya Juma'a, sannan ya ƙara da cewa akwai gawar mutum guda wadda ke asibiti kuma za a binne shi bayan da likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Sai dai jami'an 'yan sanda a jihar ba su ce komai a dangane da lamarin ba. Baki ɗaya labaran kenan a madadin kowa da kowa, musamman ɗalibai masu sanin makamar aiki Rukayya Musa Muhammad da Abubakar Ibrahim Shehu, Amar Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.